رحمة من الله لنت لهم.
Allah ya saka da alheri.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Sallallahu alaihi wasallam.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Mu mun dogara ga Allah.
إن ينصركم.
Ga kuma iyayenmu nan a guri suna ta jin abin da ake faɗa musu na Rasulullahi, muna ƙara samun nishaɗi da natsuwa a cikin zukatanmu. Allah ya saka musu alheri, Allah kuma mai da kowa gida lafiya. Ba tare ɓata lokaci ba, sai na Rasulullahi yana ma kowa barka da zuwa dan wannan guri ma tare da Annabi Muhammad. To a insha Allahu kowa mu ma muna mai barka da zuwa. To kafin zan miƙa abin magana ga babban bakonmu na musamman, wato Malam Yaƙub Ismail. Wasu sun san shi, wasu kuma za su san shi.
Sai Allah ya ce mun ɗauka ya Rasulullah. Inna alaina bayanahu. Sanar da hukuncin ma in ka tashi nema tafi gare shi wannan ta kama. Kalla bal tuhibbuna al-ajila. Ku saurara.
To ina ga yanzu kowa zai fahimci wannan muryar, kuma wani ya san shi a cikin kasussuka da dama, wasu kuma a cikin wayoyi. To yau dai in Allah ya da gashi shine zai mana majalisi akan sayyidina Rasulullahi. Kowa sai ya gyara zukatansa, ya gyara kunnuwansa, ya gyara zamansa, wanda yake bacci ya tashi, wanda kuma idan shi ke buɗe ya ƙara tsayawa, ya ƙara jin wane ne Annabi Muhammad, wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu shi ya zama rahama a gare mu. To kafin mu gabatar shi kuma ga za mu gabatar da Muhammad Mahmud, wanda cikin tawagarsa suke tafe, wanda shi ne zai ƙara gabatar da malam akar mukalla. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ba haka ‘yan uwa musulmai, muna miƙa gaisuwanmu ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillahi, muna miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan gari mai albarka, mai tarihi, garin ilimi, Zaria birnin Zazzau, gari da kowa ya sallama an san gari ne na karatu. To amma in ana maganar karatu kuma aka yi maganar Kano, Zaria ai tana ƙarƙashin Kano. Su ma sun sani ai. A ƙwarai kuwa, a ƙwarai kuwa, ai in ana magana kuma Kano, ai Zaria sai a hankali. Eh, Zaria birnin ilimi a nan wajejen, amma ana magana Kano, ai ita mai gaba ɗaya ce. Allah ga wata wani. To alhamdulillah. Allah ga wata wani.
Assalamu alaikum. Shi dama haka yake, in kare na mutum ya girma sai ya ɗauka kuma shi ma ya kai ne. Yawa, to amma da shi ne magana ka amsa kenan. A shi ne amsa. Yawa. Akarmaka Allah tafaddal mashkura. Shi kenan sai ka ci gaba. Yawa, kuma sauran na gida yau don mu nuna muku karamci daga nan har safe mun bar masa dama.
To Allah saka da alheri. Mala ai ba za ka faɗa ba in faɗa. Kai ma ka san dai ka ɗan so kanka ne, amma ana magana Kano ko Shehu Ibrahim Allah ƙara masa lafiya da ya zo Najeriya inda ya fara sallamawa ai Kano. Ai duk kowa ya sani. Eh, wannan magana haka take, to amma ba za mu ja da kai ba tunda malamin mu ne, na haƙura. Eh, Allah ya saka da alheri.
Ka sallama kenan.
Eh, na sallama, Kano tana gaba da Zazzau. To ƴan uwa, wannan abu da ya tara mu a nan abu ne mai matuƙar mahimmanci, mai alkhairi. Babu abin da ya dace da ƴan uwa irin a wannan rana ko a wani lokaci mutum ya tashi Ya tafi wani waje da ake faɗan mahimmanci da daraja ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Wannan alkhairi ne.
إنكم لتقولون قولا عظيما.
Magana ta girma.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدكم إلا نفورا.
Na'am.
قل لو كان معه آلهة كما تقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
Na'am.
سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Na'am.
صدق الله العظيم.
Amma daga baya za mu dan na ɗan yi ma.
Malam, Allah ya saka da A raya mana zukata. Shi Qur'ani haka yake, inda an karanta shi mutum sai ya ji daɗi. To malam.
To, masha Allah, ana kara shi ko? Kara shi sosai. Yawwa, to masha Allah, kare yawa.
Yau.
To alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك، وصل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه، وصل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم نحن بين يديك ولا تعذبنا بنارك يا رب العالمين. يا غياث المستغيثين ويا سريك المستسركين ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا، فلا يكفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن عمل يقربنا من النار. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية. اللهم لا تردنا كائبين، اللهم لا تردنا كائبين، اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. Yan uwa na wannan gari mai albarka, garin Zaria, wannan unguwa kuma mai albarka mai tarihi, Tudun Wada, a kuma gida na Alhaji Abdullahi da ya haɗa ma wannan guri bisa soyayya ta Annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa mai albarka irin ta Islama, muna gode wa Allah, alhamdulillah, Allah ya karɓi godiyarmu, kuma Allah ya bar mu da Annabi, Allah kuma ya sa mu gan shi a barci, mu gan shi a farki, Allah ya kai mu garinsa, Allah ya sa mu sha alkausara, ya sa mu riƙa firdausi. Allah ya kai mana albarka, Allah ka ji kan iyayenmu. Wannan zama Allah ya sa wata hanya ce ta shiga aljanna gare mu. Allah ya sa wannan zama mu samu duniyar mu samu lahiyar mu a ciki da inganta. Allah ya kula mu, ya kula bayan mu, kuma Allah sa mu lafiya mu tashi lafiya, mu dace da sa'ad da ake amsa addu'a a wannan dare. Allah mun gode ma, wannan zama ya yi albarka, an gabatar da iyayenmu da farko, sun mana shimfiɗa, sun yi maganganu masu zurfi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara tsawon rai gare su, ya yawaita mana irinsu. To alhamdulillah, kuma aka buƙaci mu ma mu ɗan zauna faƙara umma ta yassara. Sai dai kuma na ji ƙarshe an yi magana guda biyu. Allah ya sani akwai gajiya, akwai gajiya don banda ɗan wani biki da ya ɗan ratso. Lalle irin wannan zaman na ga mun ƙirga mun ya kai 73. Wallahi mana to kaga ba dan sabo ba ai da wahala. Ko shekaran jiya muna ɗan batta, jiya muna Katsina, yau ga ma'ana dan tun jiya da safe ba ma gida wajen ƙarfe 1.
To alhamdulillah, to amma ana samun hutu, sai mu gode wa Allah, tunda akan aikin banza ma wani za ga ana ta fama. To da Allah ya bar mu haka, ai mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. Kuma mu ma da ake magana ta annabi annabi, sai mu gode wa Allah. Ba wai a zamanin da ba da ake mana labarin yadda annabi ya samu jahiliya. A wannan marar da muke ciki a Najeriya fa, a nan ƙasar Inyamurai, akwai karkara guda yanzu suna nan abin da suke bauta maciji. Wallahi mu muka samu annabi mu zauna za mu yi munna ma, ai bata taso ba ma. Maciji a garin ba a kashe maciji, in ka kashe kuwa to sai ka wajen matakai guda biyar, za ka yi hadaya, za ka tuba, kuma doka ce ma, ka'ida ce, in dai ka kashe maciji mutuwa za ka yi, saboda shi ne Allahnsu a ƙasar mu kenan. Sannan ga masu yawon duniya suna zuwa India, su je China, suna gaya mana a China nan gashi nan akwai masu bautar shanu, saniya, ka kai noma kake da ita, ka ci namanta, ka sha nono, amma shi zai je gindin kofatanta yana sujjada. A China ko yanzu akwai ɓangare guda ya fi yawan Najeriya, ba su san Allah ba, balle su san annabi. Wallahi a China gadar mota in aka kera ta ta burge shi sai ya ɗau hoto, ita ce Allahnsa. To muka samu manzon Allah aka zauna za a yi wannan, balle mu masu gajeriyar rayuwa. To gode wa Allah. A China nan ko da za ka je kamfaninsa, za ka je ciniki, ga shi mai kuɗi, sai ka ga hoto na matucin mata a rataye. Ka tambaye sai ce shi ne Allah sa, dan ta nan ya zo duniya. To ya za mu yi muka samu kanmu a wannan layi, mun riƙe Qur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai mun yi arziki. Mu gode wa Allah yan uwa. Saboda haka a duk abin da ya dame mu Allah ya yi mana, abin da muke tsoro Allah ka kiyaye mu, abin da muke hadiyar yawo Allah ka yassare mana. Eh to malam ya gabatar, masha Allahu, dama an yi a daidai tun farkon maulidi, mun yi a Kano, mun yi a wajen Kano, mun yi a wajen Najeriya ma. Mun fara daga haihuwa ta manzon Allah, tun daga sanda aka samu jahiliya, alhamdulillah muka shigo yadda duk ya faru da awarsa da hijirarsa Habasha da zuwansa Ɗa'ifa, ya aka yi Ƙur'ani aka saukar da shi, yaya abu ya kasance, wanda sahabbai ne suka samu hadda, da Allah ya sa muka wuce wannan muka gangaro aka zo har yaya kuma hadisin manzon Allah da amfaninsa gare mu, tunda addinin namu dama alƙur'ani, hadisin manzon Allah, sai ijma'in malamai, sai kiyasi. To duk wani istinbadi da za a yi dai falalar dai tana nan Qur'anin ne. To sai muka dawo dangwalago muka ce to za mu yi kammala da magana alƙur'ani. To shi ko malam yanzu ma na ji an ce a ja baki, to sai na ga to ai yayi daidai. Eh to ko malam ya ce amma ai maganar sahabban manzon Allah, duk da mun yi irin wannan zaman akan sahabbai ya fi sau 10, to amma yau ma sai mu dan taba, duk da akwai gajiya, muka yi awa 2 ai ta yi har asibati ba shi ake nema ba. Ai iya wannan zaman yanzu da maganganun da malamai suka yi mana masu daɗi, da abubuwan da malaman nan suka ɗora na Qur'ani, ko haka muka yi addu'a muka tashi, mun yi arziki a wannan daren, mun ci ribar rayuwar mu. Dan ba dan wannan zaman ba, wani dai yanzu kila yana can yana bacci. To baccin kansa mai amfanin sa ba dan dai an ce hutu ne gare mu ba ko? Eh, an ce ma sai dai hutun masu rubutu, ka kwanta sun huta sai su bari sai ka tashi. Wani kuma yanzu bai baccin ba ma yana can majalisa ana dumi, ƙarshe har ya saba Allah. To Allah ya sa muka haɗa nan har muka ji alƙur'ani yana tashi, ha alhamdulillah. Eh to an tunda an ce alƙur'ani kuma mun yi bayanai da dama a Maka, a to yau Madina za mu shiga. Sai mu yarda yau ga mu a Madina fadar manzon Allah, za mu kwashi ilimi. Saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira za shi Maka, surar da ta fara bin Annabi ita ce suratul Qasas. Dan sanda ya yanke sun dawo kan hanya shi da Sayyidina Abubakar a Juhfa nan ta same shi saboda a bashi haƙuri kan abin da ya samu Annabi Musa, aka tuna masa yadda ya hijira zuwa Madina yana gudu cikin daji, sai aka saukar da wannan sura dan wato ba da haƙuri ga annabin rahama. To da aka je Madina malamai sun ce suratul Tadafifu ta zo ko kuwa kila Bakara. To tunda muna Madina sai mu fara da Bakara din.
Malam, zaka ja mana suratul Bakara, amma kuma ba farko zaka ja ba, saboda an ce sai an yi jawabai game da janibin annabi da sahabi. Aya 10 zaka ja mana kai, sai mu dakatar da kai. Eh, ta isa, albarka ake nema. Eh, aya 10 zaka ja mana ƙarshen izu na 4, ƙarshen izu na 4. Wata kisa za mu ja don mu ji daɗi, za ta ɗan ja hankalinmu mu ga girman Alkur'ani, mu san waye annabi. Wannan ayoyi guda 10 su ne. Akwai wata aya ko kuri ne ma ko a yana gaba, alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufan hazara al-mauti. To anan malam zai tashi, sai ayi hakuri, aya 10 ce, in aka yi ta isa ko sai mu kwana akan izo insha Allah. To bismillah ala ramu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Muna neman tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin shaitan da shi da mutanensa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna bismillahi arrahman arrahim shine Allah. To muna fara karatu da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحييهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
To masha Allah. To in wannan za mu taɓa, sai dai ai haƙuri, tunda a ka'idar tafsiri in son samu ne a ce yana hannu abin da malamai suka rubuta. Eh, to sai dai wannan sai ai fasara mai yanci. Allah ya sa mu gane. Wannan kissa wani tarihi za a bamu. Alaihi salatu wassalam yana Madina, gefen Madina zagaye take da Yahudawa. Kissar da za a gaya mana a nan kuma su Yahudu sun santa, sai dai ba cikakkiya take hannunsu ba, amma tarihi ne muhimmi da ɗaɗɗe cikin zuburul awwali. Don haka annabi ya shekara 40 ya bayyana cewa shi manzo ne, kuma ba a ce musu ga malaminsa ba, sun san wannan, balle ya ce ya yi tafiya zuwa wata ƙasa ko wani gari. Ya zo da irin wannan ɗimbin ilimi, suka kasa kunne suka ji abin da yake da tsada ga magari ba su san shi ba, sai masu zurfin ilimi. To abin da kissar za ta nuna musu, Muhammadu Rasulullahi ne. An zo da ita ne don jan hankalin Yahudu. To shine za a ba mu labari yanzu, amma alaramma don mu gane sai ka ɗan bi ta a yayyanka don mu fahimta. Eh, in ka ji na yi shiru to sai ka kawo aya. Yawa shi ne ai, sai mu ɗan fahimta. Allah ya ganar da mu.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم.
Wasu al'umma ne aka yi su, suna garinsu, ƙasarsu, suna mu'amalarsu, sai Allah ya jarrabe su da annoba ta faɗo gari, aka yi ta mutuwa, aka yi ta mutuwa. Wani gidan ba manya, wani gidan ba yara, wani duk manyan da yara sun kare, an toshe gidan da kaya. Sauran jama'a suka haɗu suka ci, kai jama'a, mun fa gaji da tonan kabari, kuma muna kallo gari kaza fitinan nan bata je ba, ba za mu gudu mu koma can ba? Suka ce haka za a yi, duk ku shiryo mu gudu. Sai suka shirya, aka ce su 20,000 ko su 30,000 ko su 50,000. Ƙur'ani dai zai ce mana ulufa suna da dama. Wani kaulin aka ce su 70,000 ne. Ma'ana kwansu da kwarkwata suka shiryo za su guje wannan fitina. Ashe yan uwa, ba a guje wa kaddara. Mazala hadisi ya ce mana ko yanzu ake annoba a garinku, kar ka je garin, kar ka bar garin. In an ce ane a gari kaza, kada ka je, in ji Rasulullah. Dan san da kace za ka gudu, kila ma ka kamu, ka je ka yaɗa musu, kai baka tsira ba. Duk da akwai tattaunawa a malaman furu'a, muna mazhaba ta Malikiya, Imamu na Mali ya ce fitar makaruhi ce. To da suka shiryo su 70,000 sun baro garin, sun gangara wani kwari, wani lambu nasu, sai ga wasu kyawawan Larabawa. Ashe mala'ika ne Jibrilu ya tare su da karramawa da girmamawa, cewa sai haƙuri su koma.
Suka ce wannan abin da ba zai yiwu ba ne, mu fito daga wannan fitinar mu karɓi nasiha. To wannan iko ne na Allah yake nuna mana, ƴan uwa, aiki na gaban mu, kamar yadda duk shekara sai an mana damana, ita ma alkiyama take karantar da mu. Shine Ubangiji ya ce mana a gaban mu an kashe su, summa ahyahu, sannan kuma aka ce su tashi an raya su.
إن الله لذو فضل على الناس.
Allah Ubangiji mai yawan baiwa, mai yawan falala ga mu mutane.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Sai dai yawancin jahilai ko a ce kafirai. Malaman tafsiri in sun rubuta irin nan sai ka je ka duba, a kasarar nasu ya ce sai su ce kafirai. Saboda me? Mu muna da garanti. Saboda me? Mun zama ya ayyuhal ladzina amanu, mu yan ku yi ne, yan ku bari. To in ku a yanzu al'ummar na a haka muke, to walakin na akasarin nasu la shukuruna da mu take kuma da kafirai ba. A to yanzu in ka auna mu, kowa ka taba shi abin da zai ce kayya kayya, wannan zamani kayya kayyan ta me? I kayya, abin sai addu'a, sai addu'a, kuma addu'ar ma ba yi muke ba. Ikon Allah, abin da yasa Ubangiji ya mana gori ya ce akasaran nasu la yashkuruna, abin nan da muka sani ne na yau da gobe. Yanzu duk taron nan namu ga idanuwa muna kallon juna. A garin nan akwai wanda bai da idan nan, da yana da kuɗi ku zai ce duk a karɓi ya bashi ido. Ba haka ba ne? Waɗannan idanuwa karimai ne, ba za ka san su ba ba ka da su. Ga su mu Allah ya ba mu, ga kunnuwa duk abin da muke faɗa muna ji, ita ma ni'ima ce mai zaman kanta. Ga baki da ake magana, harshen nan an baka, akwai wanda kurman ne, akwai wanda ko baya ji baya gani. Ga da kafofin muka tako muka zo, wani kafar fa ya rasa. Ga hannu wannan wanda shi ma Ubangiji yake gori, duk abin da za mu yi mafi yawa hannu ya fi aiki. Aka ce fa mewa kasabat aidiku. Kaga rubutu dai sai da hannu, tuƙi sai da hannu, noma sai da hannu, sarrafa sana'ar abinci, ci da sha sai da hannu, komai hannun nan sai ya shigo. Yau gashi Allah ya ba mu shi kyauta. Sai kaga a garinku kana kewaya ga wani ba hannun, wata larura ta shigo an datse su, komai sai hannu ya shiga. Da yanzu daga nan yanzu a ce ka fice ka bar wannan unguwar ta Tudun Wada, ko daga nan a ce ka tafi fada a kar, ko ka tafi wancan Samuri take ko a ƙasa, yanzu in dai da hannu to za ka je baka gaji ba, kana tafiya suna rito suna taya ka aiki. Amma in ka makale su haka gajiya za ka yi. To duk wannan ni'imomi da Allah ya mana ba ma iya godiya a kansu. Sannan ka kalli ruwa, idan ka sha ruwa yanzu za a raba shi hanya 60 a jikinka, mai tafiya kaza, mai tafiya kaza, mai tafiya kaza, sai kuma abu bayan ya kewaya a ibo cututtuka a zo mafitsara a ajiye maka su, ya ce to wannan damar tana hannunka. Dai zan kana jin fitsari a nan, in ka ga dama sai ka ce ba za ka yi ba ma mun tashi, saboda ra'ayinka ne. Kuma in ka je tsugunnawar ma zuciyarka ce za ta ce fitsari fito ma, niyya kurum sai cir fita, in ka ce tsaya sai ya tsaya. Ba haka ba ne? To dan Allah da muna bin shari'a, a ce muna zuwa makabarta yadda manzo Allah ya umarci mu, za ta tuna mana lahira. Muna zuwa asibiti, muna zuwa kotu, muna zuwa kurkuku. Wannan guri huɗu guri ne da yake sa dan adam ya gano wani abin da zai masa wa'azi. In ka je asibiti yan fitsari yanzu da ka sha mamaki. Haka in ka ci abinci shi ma in ya tafi haka za a sarrafa shi kala, ya tafi nan, ya tafi nan, ya tafi nan, ya tafi nan, sai a zo a tattara maka kuma larura ita ce ba haya, ita ma sai a baka wannan damar a hannu. Kana yanzu muna nan ba za mu san ka shiga wannan halin ba, kana jin buƙatar ka sai ka kewaye, kana zuwa in ka ayyana su titititi ya fice. Zikirin a banɗakin ma baka yi ba, wani ma yana fita yana waƙa ko daɗi ya daɗi. Amma wallahi al'azimi ka je manyan asibiti na garin nan naku, ka je ka ga 'yan kashi wadda an huda marasa, an tono na'ura, an sa roba an rataya ta, in kashi ya zo bai san yayi ba sai ya ji jakar ta yi nauyi. To shi yasa Allah a nan yake goranta mana, ya ce a kasarar nasi la yashkuruna. Dama kullum so ake mu zama mutanen kirki, su ko yan kaɗan ne. Kalilan ma tuminuna ku, kalilan ma tazakkarun, wa qalilun min ibadi yashkur. Allah sa mana cikin yan kaɗan.
Allah ya sa mu dace. Shine Ubangiji ce sai dai mafi yawan mutane ba sa gode mana.
وقاتلوا في سبيل الله.
To tun da ɗazu an gaya mana zaman gida baya sa a daɗe, tafiya jihadi baya sa a mutu. Dan ga wasu sun guje wa mutuwa sai suka haɗu da ita a can. Ko? Sai Ubangiji ce to da Allah mu ma ana so mu farka daga bacci. Ma'ana musulmi kuna ina ne? Ku fito mana ku yaƙi don yaɗa kalmar Allah a bayan ƙasa.
واعلموا أن الله سميع عليم.
Ku fa sani Allah mai ji ne, masani ne da abin da kowa yake aikatawa.
من ذا الذي يقرض الله.
Har yanzu ana so mu farka daga bacci. Allah yana ciki a taron nan ma ko za mu amsa? Allah ya ce wai ba za a samu ne wanda zai ɗauko rance ya biyo Allah.
قرضا حسنا.
Amma rancen kyakkyawa kai dan Allah ba dan riya ba.
فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Ma'anar bewa Allah rance kalma ce mai faɗi, amma akwai darasi mai yawa a cikinta. Cikinmu nan duk mutumin da gari ya waye ya tafi neman rance dan ba shi da shi, ba haka ba ne? Allah ku kowa ya yarda algani ko kuma almuguni ko? Duba yawan duniyan nan, wa ke ci da mu? Hadisi ma ya ce yadda mala'a la yagiru ha nafaka saha'il layli wan nahari. Ya kana mu gode masa, ba mu yin abu sai Allah. To amma me ya hikima ta girmama wannan al'umma ta manzon Allah da Allah ya buɗe wannan ƙofa har kiyama ya ce a baki rance ko? Rance shine baki ko? Ba da baki taimako biya imani. In ka ba da rancen ya ce shi za ka bi kuma shi zai biya ka. Ikon Allah. Wannan aya da ta zo fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jama'a da ta kasu gida uku. In mun duba lokacin da za a fita yaƙin Tabuka, jeshil usra, irin wannan cewa kowa ya kawo kokarinsa bisa umarnin Allah ya faru. To sahabbai masu arziki da suka motsa suka yi, su dan Allah suka yi. Sai ga munafukai a gefe, in kai mai yawa sai su ce riyaci, dan a ce kana da shi ne. In kai dan kaɗan kuma sai su yi izgiri su ce kai wannan banda sokanci mai Allah zai da wannan. Eh, saboda aka ce a fito, Sayyidina Abubakar Siddiq iya abin da imallaka sai da ya kashi gaban manzon Allah. Annabi ya ce me ka bar wa gidanka? Ya ce gidana na bar wa Allah da manzansa. Sayyidina Umar abin da ya mallaka ya raba gida biyu, ya ɗebo rabi, yana tafe yana tafe iya zuwa iga Abubakar ya kawo du ana mara addu'a. Ya ce ya Ababakare, ba idda za mu tsere sai ka wuce. Eh, haka Abdurrahman dan Auf ya kawo wani sahabi Abu da Hada'i, yaji Allah na cewa yana neman rance, da gudu ya zo ya fashe da kuka. Ya ce ya Rasulullah, Allah na san rance a hannunmu. Ya ce Allah na neman rance a hannunku. Ya ce kawo hannunka ya Rasulullah. Ya ce gona ta waccan na bi Allah rancenta. Aka ce wata gona ce muhimmiya sananniya, nan ya dogara gwargwadon imanin kenan, wadda mu ba za mu iya ba yanzu. Gonar a cikinta akwai gindin dibino 600. Ya ce ya bi Allah rancenta. Lahira suke kokuwa bayan Allah kenan. Da an ce a kawo, to ko yanzu wannan mai kuɗi ne ya ce ga miliyan 1, wancan ya iya ya ce 100,000, wani ya kawo 10,000, wani ya kawo 2,000, wani dubu kai ko babu. To naira 5 ɗin nan da ka gani, innamal a'malu, ka kyautata niyya sai ta ƙwace ka ta hanyar biya wata Allah sai baka aljanna. Saboda wani sahabi ana neman Allah na san rance, ya ga babu, ba shi da komai, sai ya tube ya tafi kasuwa neman dako. Ya kewaya ya kewaya ya samo dibino kwano 2 kuɗin wahalarsa, ya kai wa matarsa kwano 1, ya kawo ɗaya zube fadar manzon Allah. Iskiri suke masa, mai Allah zai yi da wannan? Allah ya ce la ashir ɗinku wallazina la yajiduna illa juhudahum. Iya ƙoƙarinsa kenan. So ake in za ka yi abu ka sa kyakkyawan niyya, shi Allah zuciyar mu yake dubawa. Saboda haka yaki ne mai wahala. Sayyidina Usmanu, la ilaha illallah, haka yayi ƙoƙari sai da ya kawo doki 950, aka jero raƙuma 1000 da lautunsu. Ka ji amfanin arzikinsu fa. Waɗanda suke zama su zama abin aibatawa cikin al'umma.
Abin mamaki, ya kirgo dinare 1000, kamar yanzu ka ce biliyan, ya zube a hannun manzon Allah, ya juya su, ya juya, ya juya, ya ce ya Allah, na yarda da Usman, Allah ka yarda da shi. Ya kuma juyawa, ya juya, ya ce kai, ma darra Usman ma fa'ada ba'dal yau, ya ce daga yau kan ba abin da zai ƙara cutar Usmanu, ko bai komai ba sai ya shiga aljanna. Saboda annabi ya ji daɗi. Saboda haka in kana aikin alheri ba ruwanka da wani mai zagi, ba za ka rabu da zagi ba abada. A to ga manzon Allah, kana ji wasu sun zo sun yi an musu izgili, banda ma munafukai. An ce da ke yaƙin Tabuka manzon Allah zai fita jihadi, in dai Lagos za a tafi sai ce Kano za a je, sai an kama hanyar Kano sai a zagaye a koba hanya. Amma yaƙin Tabuka ya fito a fili saboda tafiya ce ta kai nan biyu Lagos, kuma ga ana tsananin zafin rana, ga al'amura yadda suke, kuma can labari ya same shi rakar sarkin Turawa ya tara arzikin shekara guda za a kwama ta ya rufe musulunci. Saboda haka aka ce a tsaya a shiri. Munafukai suka zo, wannan ce ya Rasulullahi, in na sha rafin rana kai na ya kama ce zo na yi mun dawo. Wani ce ya Rasulullahi, yara ƙanana ne, ga mata ta ba ta da lafiya, ce ka zauna yi mun dawo. Suka yi ta kawo uzuri. Shine da aka dawo Allah yake ce annabi afallahu anka ya Rasulullah, afallahu anka lima azinta lahu. Saboda sai da aka samu munafukai 82 ba su ba annabi yaƙin ba, so suke musulunci ya rushe. Yau ga musulunci ya kawo yau. Shine da aka dawo Allah ya ce to mutum uku ya musu uzuri, amma sauran bai yafe musu ba. Duk da zaka ji suratul Tauba tana wa minhum wa minhum, amma la sai su waɗannan wa ala salasatil ladina kullihu, su kan waɗannan a ƙyale su, Allah ya yafe musu. Duk da an jarrabe su, wasu kuma sun bi annabin dan a dawowa za mu jiya suka so su yi manzon Allah illa. Akwai wani jaddu dan kai su, sai da aka je filin daga iga kafare rinduna kamar hadiri ya taso. Yaƙin Tabuka ba a yaƙin ba. Yazo ce ya Rasulullah, ni mutum ne mai sha'awar mata, in na ga ya mace bani da haƙuri, gashi matan Ruma kaza kaza. Allah ya ce kun ganki can minhum man yaqulu zalli wala taftini. To ƴan uwa, an ce Allah zai yi abu, mu gode wa Allah da ya dora mu a sunnar Manzon Allah. Wannan fa ita ce sunna ta manzon Allah. To shine Allah yake gori. To kuma musulunci masha Allah sai aka yi man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Amma a ɓangaren ya musulunci zai ci gaba ya haske, kamar yanzu wannan maulidi aka haɗa, sai da kuɗi ya shiga ciki mai yawa, ba haka ba ne? Me yake nufi haskaka ya musulunci zai ɗaukaka? A zo a faɗi halayen manzon Allah, halayen sahabban manzon Allah, me halal me haram, a tunatar da mu. Wa zakir fa inna zikira. To in dai a irin wannan hanyar ka taimaka ko ka ciyar da dukiyarka, Ubangiji ta yi masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi. Allah mai misali sai iba hankulan mu duka, ya ce ka misali habba, kamar ƙwaya ce. Abin da yasa aka kawo misalin ƙwaya, gara nan kuna birni, amma duk mutumin karkara manoma, in aka ce yau da daddare an kwan ana ruwan shuka, in gari ya waye munna ta faru, sai shawara da yaran gida, mu fara ta gonar gabar ko mu fara ta gonar yamma, ba haka ba ne? Sai a ce eh, gonar yamma da gari sai an noma ta, da haka mu faro ta gabar da gari. Ikon Allah, idan kamar ku nan an fi noma masara, amma an kai can gabar gun da suke gero dawa, babbar gona a ƙarƙashin ka ga an emo mata kwano 15, wata a kai mata kwano 10, wata kwano 8, wata kwano 6. Idan aka je hikima ta Allah da damuna aka sare aikin mu shuka, in ka shuka ka daddanne gida za ka dawo ka kama bacci. Inna Allaha falikul habbi Allah ya ce zai ribinya, zai ninka, ninkin ba ninki, kasiran, ya ce shi ya san adadi.
كثيرا.
Allah ya karɓi aikinmu mai kyau, Allah ya fi mana mummuna.
والله يقبض ويبسط.
Kuma yana jan kunnenmu da ayar Alkur'ani, masu zancen nan su shiru don Allah. Allah shine alkabiru, shine albasidu. Abin da yasa wannan siffofi suka zo jan kunne ne gare mu. In na rantse ba zan yi kafara ba. Yadda muke tsoron talauci ba mu tsoron Allah haka. La ilaha illallah. Shine ya ce shine fa alqabiru kuma shine albasidu.
Kuma a wannan aya ana so mu kiyaye hasada. In kaga arziki, Allah ne yayi arzikin nan. To in kai hasada, da wa kake faɗa? Da Allah. Allah raba mu da hasada. Allah ya shine wallahu ya kabiru, shine ya basidu. Saboda la'iman a idda duk muke a duniya sai ka samu ga mai shi ga mara shi. Kuma kowanne bisa hikima Allah ya yi wannan. Nan ya aje ibtila'i, nan ya aje imtihani. Allah ya sa mu haye kudu.
وإليه ترجعون.
Kuma za mu koma ga Allah a yi hisabi, a yi sakamako, kowa ya gama komarsa.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل.
Na gaya muku, na ce malam ya ja ayan nan don ya kai mu fadar manzon Allah. Lamirin nan duk za mu ji alam tara ya Rasulullahi. Ilimin ka ai ya tsinkaya zuwa waccan al'ummar ta Bani Isra'ila.
من بعد موسى.
Amma an yi ta bayan barin Annabi Musa duniya.
إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Wannan wata al'umma ce, wasu malamai sun ce ta yi daidai da mu a yanzu. In ku ta yi daidai da mu a yanzu, to abin da za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun kaɗe. Al'umma ce a zamanin duk duniya ba musulmi sai su. Su suke riƙe da Attaura, littafi samawi. Amma Annabi Musa babu, ya tafi. Annabi Haruna, Yusha'u, Kalib, Iliyasu, Hizikilu, da annaban Bani Isra'ila sun kare, wasu annaban ba su zo ba. Amma ga littafin Allah a hannunsu, amma sai suka fifita son zuciya akan wannan abin da Allah ya ba su, suka kama sabawa Allah. To abin da yasa suka ce wasu malamai ta yi kama da wannan al'ummar ta yau, mu ma nan duk ga Alƙur'ani tare da mu. Nan kowa gidansa da Ƙur'ani ko babu? Wani gidan ba Ƙur'anin ko? Kai katon rediyo. Gashi duk gidajen mu da Ƙur'ani, amma alaƙar mu da Ƙur'ani tana da yamma ta zama rabi. In kasuwa aka buɗe shaguna za a ce a karanta Ƙur'ani, Allah kawo ciniki. Mai mulki zai ce a karanta Ƙur'ani, Allah ya ba shi mulki. Mara lafiya Allah ba shi lafiya. Ruwan sama babu, mu ce ya Allah, da Ƙur'anin za mu roka. To wannan ya zama mun zama kamar wata ji aruna rizika kuma annakum tukazzibun. Amma sahihin aiki da shi ya gagare mu. Mun haɗu da illata dujalawan duniya. To an fifita son zuciya. Dalilin wannan fifita son zuciya su a zamanin sai Allah ya kaskantar da su, saboda zunubi shi umi ne. Hatta kai su ne na gasken, amma sai ga marasa addini majusawa sun sa su a gaba suna ɗanɗana musu azaba. To in ka kalle mu, ba fa Najeriya ce take cikin fitina ba a yau, duk duniya ce. Babu wani musulmi a yau da yake zaune fa lafiya. Me ya kai mu ga wannan hali? Barin Alkur'ani. To su ma sai ga su sun zo, majusawa har sun yaƙe su, sun roshe Betul Maqdis, sun haɗa Attaura sun ƙone, sun kama 'ya'yansu da matansu sun zama bayi. Sai suka ce kai yan uwa, mun gaji da wannan bala'i, mu ake ta yaƙa, mu ma mu kiriyo mu je mu yaƙe su. Sai malaman su suka ce idan za mu yaƙi sai mun duba shari'a. Musulmi in ya ga shari'a, in an ce ka yi in kai lada, in an ce bari bari lada ne. Suka ce to ai cikin mu babu annabi yanzu. Suka ce to ku zo mu yi addu'a mu Allah ya tasar mana annabi. Suka ce addu'a ba za ta tashi annabi ba, ita annabta zalika fadlullahi yutihi man yasha'u.
Na'am.
Suka ce to ai a garin nan muna da dangin annabawa, wannan ba zai gagare mu ba. Sai suka kama bincike a zuriyar annabawa, sai ga matar wani bawan Allah da ciki, sai ta haifi ɗa namiji, suka sa masa suna Shamawilu. Sai wani malami riƙe hitabanni, ya zance ne mai tsawo, sai dai mai haƙuri mu badoran aya. Ƙarshe dai ya taso rannan yana bacci, sai ya mafarki, yaji ana kiransa, sai ya farka, sai ya ce malamin nasa, baba kai kake kira na? Ya ce a'a ba ni ba ne, kuma ka kwanta. Aka kuma kira na biyu, kai kake kira na? Ya ce kai ba ni ba ne. In an kira ka na uku kar ka ansa. A na uku sai Jibrilu ya bayyana a gare shi kamar yadda yake bayyana ga sauran annabawa. Da ya zo ƙarshe da ya ce masa shi annabin Allah ne, sai suka Musa shi. Suka ce amma ba za mu Musa ka ba tun da kai jinin annabawa ne, kuma muna neman annabin. In kai annabi ne za mu gwada ka, don muna da larura har guda uku. Na farko dai ba mu da shugabanci, al'umma ko ba ta yi wa da shugaba. Yasa manzo Allah ya ce ko ku uku za ku yi tafiya, Ɗayan ku ya zama shugaba, in ji annabi. Haka ake so da mu. Yasa al'umma sai da shugabanci. Yasa tun da ka taso zaka ƙasar ku da shugaba, garin ku da shugaba, unguwar ku da shugaba, kai ma a gidanka kai ne shugaba. Gida an ba a ma biyayya ba zai daɗi ba ko? Yasa an ce wannan shugaba ne, to mu mar biyayya, shi kuma yi adalci. Suka ce to larurar mu ta farko shugaba. Zamu in kai annabi ne, in kai addu'a Allah zai karɓa. Da haka ka uba'as.
وبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Ka roƙar mana Allah itasar mana shugaba wanda za mu bi shi mu yaɗa kalmar Allah a bayan ƙasa, mai raddi kan kafiran nan.
قال أرأيتم إن كتب عليكم القتال.
Ya ce yaƙi kuke sha'awa? Suka ce ƙwarai kuwa. Ya ce ni ku ina tsorace muku in aka wajibto muku ayar yaƙi Ku ji tsoro ku kasa yaƙi.
ألا تقاتلوا. قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله.
Suka ce me ke gare mu a yanzu da ba za mu tahi mu yaɗa kalmar Allah a bayan ƙasa ba?
وقد خرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Suka ce ai ba zai yiwu ba, ai duk mutumin da ya ga an kashe mar uwa da ɗa da mata ya ce a fito. Domin ma mun walakanta, an fidda mu daga gidajenmu da 'ya'yanmu, ana ɗora mana jizya.
فلما كتب عليهم القتال.
Lokacin da annabin ya zauna ya roki Allah, aka rubuto musu ayar jihadi.
تولوا إلا قليلا منهم.
Allah ya ce sun ji tsoro he ɗan kaɗan daga cikinsu.
والله عليم بالظالمين.
Allah masani ne da azzalimai. Gashi zai ba mu labarin wa'yansu.
وقال لكم نبيكم.
Annabin ya zauna ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka ba mu shugaba na gari, mu ma Allah ya ba mu. Yanzu a larurar mu kenan yan uwa, ba mu da wata larura a yau fiye da shugabanci. Allah ya kawo mana ɗauki kan wannan lamari. Allah ka ba mu kyakkyawar mafita. Allah ka duba al'ummar nan ta manzan Allah. Allah ka bai ƙasar nan kyakkyawar makoma. Duk mai nufin mu da fitina Allah ka gajiyar da shi. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu shugaba na kirki. To kaga zauna duk da cewa mu ma mun daɗe mana da laifi, saboda shugaba a shari'a addu'a ake masa ta kirki. Amma kana Allah ya tsine, Allah ya tsine, aka ce to fa in yana so kanka da tsinke allura zai ɗauko. To ita ce fa yanzu ta same mu. Addu'a za a yi mar Allah ya shirye shi, ko ya shirye shi ko ya canja shi baka wani. Tunda muka taso tsine tsine miki ko, amma ga har mun zo muna musu abin nan inkiya da yan aikin shata ma, kuma har ma abin ya zama kamar mu din ma ba da gaske ba ne. Tunda ko yanzu a cikin nan namu ka samu mai matsawa kan zagin, da za mu ce to bana ga zaɓe ya taho wani kai za mu zaɓa, a tsaye da shi mu zaɓe shi, shi ma in ya tafi shiru za mu ji, ko ba haka ba ne? To yanzu muna da larura ta shugabanci. Allah ya ba mu shugaba na gari, Allah ya tausaya mana, saboda halayen mu suke nuna haka. Annabi ya ce kamata kunu walla alaikum. To Allah ka taimake mu samu shugaba na kirki. Shi ne ya zauna ya addu'a ya ce Allah ka ba mu shugaba. To a cikin kissoshi aka ce sai aka turo mala'ika ya kamar wata sanda, aka ce wannan sandar ita ce shugabancin ku. Mutanen gari, mutanen karkara, kowa izo a gwada shi, wadda sanzan nan ta zo daidai da shi to ya zama shugaban ku. Zamanin su kuma annabi daban shugaba daban. Aka zo ana gwadawa, ana gwadawa, har jama'a ta ƙare an rasa wadda sanda ta dace da shi. Ƙarshe sai wani bawan Allah ya zo a garin, talaka ne, a idan jama'a shi ba kowa ba ne, dan dan asako ne, dabbobin gari suke tara mar, in yi kiyo idawo su biya shi. To ranar sai jakin sa ya salwanta, wanda yake zuwa kogi ya ebo ruwa yana rini, shine ya shigo yana cike jaki ya salwanta, aka gan shi. Wancan ai wani ne? Eh, to a kira shi mana a gwada a gani. Aka shiga aka ɗauko aka gwada, sai ta dace da shi. Da annabin ya ga haka sai ya tara duk al'umma gari.
وقال لكم نبيكم.
Ya tara su ya ce to ya ku jama'ar garin nan.
إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Ya ce kun san muna neman shugaba? Suka ce ƙwarai. Ya ce to Allah ya ba mu. Inna Allah qad ba'asa lakum Dalut. Allah ya tasar muku wani mai suna Daluta, kuma kowa ya san shi a garin nan. Ya ce to yau shi ne shugabanmu.
قالوا أن يكون له الملك علينا.
Sai suka ɗauke wuta, suka ce a dabbobi fa sai wani, kuɗi sai wani, ƙasa sai wani, kaza sai wani, ta ƙaƙa matsayin wane zai zama shugaba a garin nan?
ونحن أحق بملك منه.
Suka ce mu muka fi cancanta a ce mu ne shugabanni ba shi ba.
ولم يؤت سعة من المال.
Dalilin me suka ce? Na farko dai talaka ne, ba shi da komai. Annabi mu ce Allah ya raba mu da talauci. Eh, ya ce to kar ku yi hasada.
قال إن الله اصطفاه عليكم.
Yace kada ku yi hasada, Allah ya zaɓe shi akan ku.
وزاده بسطة في العلم والجسم.
Kuma duk garin nan ya fi ku sanin attaura, kuma Allah ya ƙara masa sani da kyau da yalwa a jikinsa.
والله يؤتي ملكه من يشاء.
Yace kuma duk abar wannan, Allah yana ba da mulki ga wanda ya ga dama.
والله واسع عليم.
Kuma Allah alwasi'u ne, yana jan hankalinsa shi annabin kan wannan abu, kasi gadama. Yace Allah mai rahulala ne kuma al'alimu ne Allah. Wasu haƙuri ma alarama. Al'alimu shine mafi sani da cancanta inda zai aje baiwarsa. Saboda haka ku sallama shugaba ne. Sai suka ce yanzu kawai sanda mu san daga inda take ba, a gwada a ce kawai shine shugaban mu, wannan ba za mu bi shi ba. Sai suka yi tawaye, sai rigima ta shigo ƙasa.
وقال له نبيكم.
Sai Allah ya umarci annabin ta hanyar mala'ika Jibrilu cewa ga wata hanya sabuwa ba waccan ba, in sun aje sanda ba su yadda ba, je ka aje sanda ka ce an bar zancenta. Ka tara suka ce ya ku jama'ar garin nan,
إن آية ملكه
alamar da za ku gane wannan bawa Allah ya zaɓe shi,
أن يأتيكم التابوت.
In Allah ya kai mu gobe, ka ce duk gari a sanar ba zuwa gona, ba zuwa kasuwa, ba zuwa kiwo, kowa ya zauna a gidansa, kada ya je gidan wani. In gari ya waye, hantsi ya ɗaga, rana ta ƙwallo, to kowa ya duba sama. In ya duba zai ga wani abu ya taho, wani katon sunduki ne, wato tsawon zira'i 3.
فيه سكينة من ربكم.
A sama za a ga yana gangarowa, kuma ba za a ga mai riƙe shi ba, mala'iku ne suka ɗauko. Ya haƙuri, a cikinsa kuma za a samu abin da zai zama nutsuwa daga Ubangijinku.
وبقية مما ترك آل موسى.
Gari ya waye, kowa ya zauna a gida ba inda ya je. Rana ta fito, hantsi ya ɗaga, kowa ya duba sama sai ga ikon Allah, ai ku ga abin nan ya taho. Tun yana ƙanƙani yana ƙara girma, yana yiwa ƙasa. Sai tunani ya ba su, to wannan ina zai je? Daji zai sa aka gari zai shigo. Yana ɗawafi, yana kewayawa, bai tsaya ba sai gidan wannan bawan Allah da sandar ta dace da shi. Da aka duk gari sai aka taru aka taho. Ana zuwa aka buɗa, farko sai ga sandan nan ta annabin Musa, sai ga takalman nan na annabin Musa, sai ga guntun manna da salwa, sai ga guntun karyayyen allunan nan da Allah ya bashi na kudura a ciki, sai ga rawanin annabi Haruna, sai ga wandan Haruna. Qur'ani ma zai gaya mana.
وبقية مما ترك آل موسى.
Allah ya ce ku zo ku duba, wannan kaya ne da annabi Musa ya bari.
وآل هارون.
Da kuma kayan annabi Haruna yayan Musa.
تحمله الملائكة.
Mala'iku ne suka ɗauko don su raba gaddama.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Sai aka ce to za a kafa sharadi, za a kafa sharadi, kuma sharadin amma babba ne, amma magana ta musu daɗi. Kamar mu ne yanzu a zo a tattara mu a zariyan nan a ce mu zo ga alkabar manzon Allah. Ikon Allah, ina ga cinye ta zami ko ya mu cinye ya ba mu ba shiga wuta, dan ita muke tsoro, mun san halin mu. To su ma kaya ne wanda yake hannun annabawa daban-daban. An ce ya shiga hannun annabi Ibrahim, hannun tun daga annabi Hisu har igangaro har izo hannun Amalika. Daga hannun Amalika ne to zunubinsu ne yawa, Allah ya raba su da wannan ni'imomin. Yau sai ga bisa hikima ta Allah suna gaddama, sai ga abin da suka fi komai tsada yau ya data hannun mutumin nan. Shi yasa Allah ya ce to inna fi zalika la'ayatan lakum, amma sharadi in kuntum mu'minina. Sai suka ce ai mun sallama, ya zama shugaban mu kawai ba ja. Dama wannan shine alƙiblan mu, shi muke tawassuli in za mu jihadi, in ba mu da lafiya da waɗannan muke kamun kafa mu samu lafiya. Saboda haka sai suka ce amma fa zai zama komando ne ma ga jarantarsa, za a fita har da ko za a fita. Sai aka shirya za a fita jihadi, sai aka riƙa zaɓo waɗanda za a fita. An ce sai da aka zaɓo samari 80,000. Samari sai mu ce irin na da ba na yanzu ba ko?
Dan samarin yanzu sai addu'a. An haɗu da zamani. Eh, Allah ya shirya mana su. Duk abubuwan da arna suka zo da shi mun daddafe. Eh, in ka duba tarihin mu na Hausa Fulani, daga sutura ma za ka yaba mana. Yanzu ka kana ga matasa, wando sai na arna, hula sai na arna, aski ne na arni. Ko ba haka ba ne? Su ma nan ta taru, na an guiguye ta, nan an guiguye wando, kaga an taka shi a iya jan ƙasa. Manzo Allah na cewa man jarra sawbahu kuya la'a. Ɗabi'u ne munana. Kaga halin da muke a yau. Ga yanzu kwakwalwar samari duk ta tafi wajen kallo. Yanzu a zariyan nan a babu he ka samu gidan kallo 30.
Sama da haka, amma dai
Ya fi 30 ma.
Ai ya wuce alaga wata malam.
Abun mamaki ba, yanzu ka kalli bol ɗin nan, bol, a yi haƙuri ba ka nasiha take.
Eh, dama ma ba komai.
Bol ɗin nan yanzu matasanmu ba ma zancen wai hula arne ko riga arne ko aski ba, wani fada na ji sunan sama na arnan ne, arnan ba na ƙasarsu ba, talabishin ya kalla ya gano a cikin yan bol yake sha'awar sai ya ce sunansa kenan. Allah ba yanzu wallahi a matasan nan wani yanzu a yan bol ɗin nan na ƙasar waje wallahi sai ya ƙirga ma mutum biyar duk ya san sunansu, ya san wani, ya san wani, ya san wani.
Ai mutum 40 ma.
40. Wannan aka ga dole sai mu ce sai dai matasa addu'a, an mamaye mu. Kuma ya ƙirga maka mutum 10 cikin wayancan jajayen wanda su a gurinsu ma kai bakin mutum ba mutum ba ne, dabba ce kai, biri ne, amma a kansu muke wannan hayaniya. Kuma wanda kake ganin sa nan makiyan annabi ne fa, ba kai ba su. In Allah ya da suna wuta, suna wuta, kana aljanna. To kuma an ce man tashabbaha bi qaumi, ka so mutanen kirki, ka so bayan Allah, sai ka zama bawan Allah. An zo da Annabi Musa cikin akwatu, Fir'auna ya fushi, matarsa ta ce kai wannan qurrata ainin li wa laka la taqtulu. An ce dalilin wannan ta samu aljanna, ta so bawan Allah. To kai baka son bayan Allah sai mutanen banza, wanda wannan jajayen a ba su bindiga su zo garinka, ba wanda za su bari da rai, ko ba sa son manzon Allah. Amma ga matasan mai wani sunansa nasu ya aro, kuma ganita yake ga yayi. Wanda gidan kallon nan kaje inda ake bayan magariba, wallahi ta zaka ko hanyar masallaci ce. Kuma a cikin kallon ba duniya ba lahira, shine takaicin. Da duniya abu ko da lahira ina laifi? Ka san dai in an shiga ba na bulbuli ake ko kuma ka shekara 10 kana kallon a ciki baka koyo wata sana'a da zaka taimaki kanka ko ka taimaki bayan ka iyayenka, sai asarar lokaci. Wannan kuɗin da asusu kai kullum kana jefa naira 50 a shekara ka fasa nawa ne? Ga ɓata lokaci, ga ƙwaƙwalwa ta lalace, ga ya kun gano tare guda kuna faɗa, ga kuma ka auna kamar taron nan namu za a haɗu gun kallon, in fatin mu ya ci sai mu ɗirka ihu, can ma sun yi ihu, can ma mun yi. Yanzu da kuke ga mun shiga fitina a Najeriya, ai mu daina zagin turawa ma da arnan ƙasar mu, mu ka ba da kanmu da kanmu, har mun zama ba a sha'awar mu ma, kwarjinin mu ya zube. Idan nan muka haɗu muka yi kabbara, rahama ce za ta zo. In an haɗa an yi ihu, mala'iku za su yaba mana ne? To kaga masifa ce. Ƙarfe 3 da Ramadana fa aka yi wata bol, duk duniyar nan ta mai da tauka tana ihu. Alheri ne zai zo ya same mu? Sai dai kishiyarsa. Allah baya wasa da mu. Sai yasa na gaya muku akwai larurar matasa da muke kai. A hankali a hankali an mamaye mu, an mana barna ba kankanuwa ba. Ko da an ce wasa ya halitta, to barnar da ke cikinsa ta fi alherinsa yawa. A canja da wani mana.
Sunan sahabban manzo Allah guda 10 nan da aka ba su aljanna ba za su iya.
Ba to ga malam ya faɗa. Yanzu a nan wanda ya kirgo maka matasan nan yan bul 10, in ka ce faɗi sahaban annabi guda 10 wanda aka yi albishir da aljanna, ba zai iya ba. In ka ce ma tarihi Imamu na Maliku, ba zai iya ba. In ka ce zo fadar Dan Fodiyo bayani, ba zai iya ba. Ga hidan musulmi, ga ƙwaƙwalwa mai kyau, muna cikin rikici. Allah ya shirya mana su. To wannan su 80,000 mu kalle su ba za su fito kamar tare muke da su.
فلما فصل طالوت بالجنود.
Su 80,000, mai dabba, mara dabba, mai makami, mara makami, an haɗu za a fita.
Qur'ani mana ya ce falan ma fasara, ma'ana falan ma karaja, sun baro garin kenan. Ga su can a bayan gari suna tattaunawa ya za a tsara, sai shugaba ya yi magana.
قال إن الله مبتليكم بنهر.
Yace to yan uwa, ga ana tsananin zafin rana saharar nan, garjin rana ne yanzu, kuma za mu je inda ba kusa ba ne, tafiya ce mai jan aiki. In rana ta buge mu muka gaji, za mu buƙaci ruwan sha. To kowa ya ji da kunnensa wahayi daga Allah, inna Allaha mubtaliikum binahar. Allah zai gwada imanin mu ƴan uwa da ruwa akan hanya, da shi za a gwada mu. In muna ta tafiya mun sha wuya, za mu tadda wani ruwa can tsakanin kogin Palestine da kogin Urdun, za mu tsallaka wannan ruwa mu wuce.
فمن شرب منه.
Idan muka tadda wannan ruwa, kowa ga yana ji, ya ce cikin mu duk wanda ya kuskure ya ɗebi ruwan nan ya sha, to baya tare da mu.
فليس مني.
Malamai na sun ce falesa minni kamar magana ce ta annabi, man gashana falesa minna. Ba kamar musulunci ba, amma ai ka samu aiki, ka fara ɗoyi ɗoyi kana wari, ko ba haka ba ne? Da ya ce to wanda duk isha ruwan to ba mabiyina ba.
ومن لم يدعمه.
Wanda ko ya daure ga kishin ruwan ya tadda ruwan yana kallo ya tsallake bai sha ba,
فإنه مني.
to wannan fanawa ne, mabiyina ne, in ji annabin.
إلا من اغترف غرفة بيده.
Allah mai rahama ya ce a'a, a gaya musu ba za mu hana su sha gaba ɗaya ba, za mu ba su ladan ganin ido. Sun sha wuya, ga ruwa sun tarar, za su je aikin mu, Allah ya ce za mu ba su damar sha, amma ga sharaɗi, kowa ije bakin ruwan nan an ba shi dama garfatan biye da shi, in yi haka ya iya sa hannunsa tafi ɗaya cibo, in ya sha kar ya ƙara. Wannan babbar magana kenan. Mutumin da yake jin kishi ya zo bakin kogi, kaga ya kai hannu ɗaya, hannu zai wanke kuma tukuna. Ashe magana ce mai girma a nan. Farko dai ana so a gaya mana sha ruwa ka ƙoshi baya kauka da kishin, Allah ne yake maganin wannan. Ci abinci a ƙoshi baya kau da yunwa, Allah ne yake kau da ita. Hikimarsa ce a ci a sha, wani fanni na ni'ima a gode masa. Inda za ka fahimci wannan, ai Ramadana yana zuwa, za ka ji wani yana cewa ni ko sahur ba na yi, kuma in aikin wahala ya saba ya wuni yana abinsa, ba a samu. Yin sahur mustahabi ne, amma tunda umarni ne na ma'aiki, dole mun kai maka tashi ko ruwa ka sha. Amma za ka ga wani ya ce ni ko sahur ba na yi, amma an ka je kana gun malamai za ka ji sun gaya ma a ɗaiɗaikun mutane akwai waɗanda Allah ya jarrabe su da wani ciwo ba sa ƙoshi. Kai akwai mutumin da yanzu in yi awa 3 bai ci ba sai ya mutu. Dan a nuna ma da cin ne magani yaya? Ya awa 3 bai ci ba zai mutu. An taɓa wani mutum a Kano da daɗewa, tun ba Abuja ana Lagos, babban mutum ne, in za a kai shi a mota ne sai an cika motarsa da kwalla-kwalla ta shinkafa, da yunwa yake sauka, da larurar ta ci ƙarfin sama aka ce ko sallah zai yi sai an aje mar kunu saboda zaman tashiya, sai ya sha zai gama sallah. Ina so in gaya muku, wallahi al'azimu ba ma abin dariya ba ne. Turawa da ke su a bincike suke ba irin mu ba ne. Kwanan nan suka tattara irin wayannan mutanen suka yi gasa a kansu. Mutum ɗaya ne ya cinye kaza 300 a awa ɗaya, bai kai awar ba ma aka yi masa kyaututtuka. Kaji aka haɗa soyayyu aka yi musu, ya ce zai cinye yanzu yanzu, kuma ya cinye bai koshi ba. Dan a nuna maka komai na hannun Allah. Yanzu kana kallo ma dan cin namu bai kai ya kawo ba, amma kowa hayaniya, neman abinci, neman abinci, neman abinci. Ko ba haka muke ba yanzu? Da shi aka bar mu kawai, tun daga yadda ƙasar tamu take, wanda ya kamata a ce abinci baya cikin lissafi. Allah kawo mana mafita. Saboda haka su dai ga su muna tare da su suna gida, ga doka a kansu, sai kuma suka kama hanya a gangara nan, a fada nan, an gaji an wahala, sai ga wannan ruwa a gabansu. Da suka zo mai faru?
فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Ubangiji ya ce mu kalli abin mamaki, suna jerewa bakin wannan kogi, fasharibu, sai suka kama shan ruwa. Duk wanda ya haka ya saka abin iba ya ebo bulbul bulbul ya koshi ya bari. Suka karya dokar Ubangiji. Allah ya ce illa qalilan, sai ɗan kaɗan daga cikinsu. Aka ce su 80,000, amma wanda ba su sha wannan ruwa ba mutum 313.
80,000, kaga 70,000 da 90,000 da kaza da kaza sun sha ruwa. Wannan yanzu da za a gwada mu, mu ne za mu hai ba za mu hai ba wanda ya sani. Shi muna da hadari a gabanmu. Kowa wanda kuma ya bi umarnin Allah nan da ya ɗan ebi tafin hannu ɗayan ya kara, ya haɗiya ya haɗiya sai ji ya ƙoshi, har ma ga guntu sai bai dokinsa. Wancan kuma ya sha ya sha kishirwar ta ki mutuwa. Shi yasa suna shan ruwa, me ya faru?
فلما جاوزه هو
Lokacin da suka tsallake ruwan bayan sun sha,
والذين آمنوا معه
da masu imanin da suka ce a roƙo yaƙi za su iya,
قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Aka ce to wannan kamar magana ce ta munafukai. Allah sa nan ba munafiki. Allah ya raba mu da munafurci kuma ya kare mu daga sharrin munafukai, dan su ne hatsari cikin al'umma. Suna shan ruwan nan ne zuciya ta karaya. Duk girman jiki ko zuciya ta kare shi kenan. An ce 4,000 ma suka ware za su yi tawaye hidai a koma gida. Ina masu ce a kwama a kwama, in kwama wata zo sai kai riddan baka san fitina ba ne. Ƙarfin imanin sahabbai annabi ya haɗa su yake ce musu la tatamannau liqa al'adawi, ya ce ku daina burin haɗuwa da abokan gaba, ku tambayi Allah zaman lafiya. Fitina abar gudu ce. Kuma ka auna wannan, kai da matarka in ba kwa zaman lafiya ya kake ji? Ba daɗi. To ina a ce garinku ko ƙasarku? Kullum ka nemi zaman lafiya, shine babban arziki. Lafiya, zaman lafiya. Kamar yadda manzo Allah ya biyo sai dan uwansa babban sa Abbas addu'a ta cewa babu abin da ya kai addu'ar lafiya da zaman lafiya, Allah ba mu ita. To su suka roko, amma me suka ce a ramma?
قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Suka ce ina yau kan ba su da ikon yaƙi da wannan kafiri da rundunarsa Jaluta. Eh, an ce wannan iya ce wanda Qur'ani ya kama sunansa a fili. Ka san Qur'ani ya ba mu wata babbar tarbiyya wadda gaskiya magana ba ma binta, ba ma binta. Dalili na duk daga bakara hannasa Allah bai kira sunan kowa ba sai mutum bakwai a kafirai. Me dalili akai haka? Hikima ce ta Allah ai. Musamman ma kamar iyayen namu malamai masu da'awa. In kana abin ka, in ka yarda da abin da kake, ba ruwanka da wani. Dan duk irin raddin da za ka yi ko zagi ko wanne ne, shi dai ba yarda zai ba, kai ma ba za ka yarda ba. To yi shiru kai naka ko. Kaga misali duk Qur'ani Allah bai kama sunan kafiri ya faɗa aibinsa ba sai ƙwaya bakwai kawai. To mun samu ɗaya yanzu Jaluta a bakwai, yaura nawa? To shine Qur'ani ce bi Jaluta wa junudihi. Allah ya kawo sunan Jaluta. In an jima ma malam zai kuma jan suna a maimaita mana shi. In mun je wata sura, jiya ma mun karanta surar nan, suratul Qasas. An faɗi guda uku a cikin kafira. Akwai Fir'auna. Ko nan ya san Fir'auna ko? To Qur'ani ya faɗi sunan Fir'auna har sau 74. To shine na biyu. A bakwai mun samu nawa? Akwai wazirin Hamana, akwai Ƙaruna, huɗu, akwai tabbat yada Abi Lahabin, an zo mana da Abi Lahabi. Nawa? Akwai Azara wadda aka ce shine ya riƙe Annabi Ibrahim amma ba mahaifinsa ba ne. Akwai kuma Samuriyu. Nawa kenan? To daga su ba sunan wani, sai dai a maka ishara ko nuni, amma in Allah ya ba da labari akwai hikimar da ta sa, saboda mu 'yan gata ne, mu al'ummar manzon Allah, ta hanyar da za mu samu rahamar Allah ya danka mana ita, sai dai karambani irin na bil adam. Kuma wannan harshe abin kulawa ne, a kula da harshe. Ba abin da zai kai dan adam fitina irin harshe. Yasa manzo Allah yake cewa fal yaqul khairan, ko ka faɗi alheri ko ka shiru. To Allah ya sa mu gane. To shine suka ce ina
قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Suka ce yau kan ba su da ikon yaƙi da wannan kafiri da rundunarsa.
قال الذين يظنون.
To daga ciki akwai 313 nan da suka ɗan kurɓi ruwa, suka bi ka'ida ta Ubangiji. Har masana ma Sufaye sun magana akan yadda ita kanta duniyar in ka matsa da neman romanta, to kai ma sai ka zama irin wayannan da suka sha ruwa suka cika ciki. Kaga ba su haye ba, kai ma an kace sai ka biya roman duniyar nan, to wallahi ba dole ka karɓi da ita lafiya ba. A bi ta a sannu haka take, sai ka dilmiye cikin fitina. An ku ka bi ka'idar wannan kaɗan ɗin da suka bi, kai ma ka ci ribar rayuwarka. Allah ya ce sai ga wa'yancan 'yan kaɗan, Allah zai bi 'yan kaɗan da yabo, ba za a ƙara hira wa'yancan ba, an gama da su. Allah ya ce qala allazina
قال الذين يظنون
sai suka faɗa waɗannan da suka yi yaƙini suka sakankance
أنهم ملاقو الله
cewa lalle akwai ranar haɗuwa da Allah, akwai hisabi, akwai sakamako yana nan tafi.
كم من فئة
Sai suka haɗu ya su ya su suke shawara, suka ce ‘yan uku dakata, sau nawa aka samu daga jama'a jama'an nan ‘yar ƙanƙanuwa ta rinjaye wata jama'a
قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
La ilaha illallah. Suka ce sau da yawa, sau da dama an samu jama'a ‘yar kaɗan ta rinjaye mai yawa, amma ba da ƙarfinta ba ne, bi iznillah, bi iznillah. Allah baya son cika baki.
نعم.
Eh, a rinka tawaru. Za mu ji Allah ya taimake su a dalilin wannan. Man tawara lillahi rafa'ahu Allah. Saboda haka suka ce da yawa an sami irin wannan. Don haka duk da mu ƴan kaɗan ne.
والله مع الصابرين.
Suka ce ku zo mu yi haƙuri mu ji, wallahu ma as-sabirin. Allah na tare da masu haƙuri. Kaji bayan Allah. Suka ce Allah iya tare da masu haƙuri. Wannan babbar magana ce, saboda shi haƙuri yanzu ba mu da shi, ya mana tsada. Ka san duniya yanzu komai yayi yawa, amma imani yayi kaɗan, haƙurin yayi kaɗan, gaskiyar te kaɗan, amana te kaɗan. Ba za a ce babu ba, eh, amma nadiran ba a hukunci da shi. Haƙuri ba mu da haƙuri yanzu. Shi kuma shine babban tushe, shine babban arziki, shine yake sa a ba a sannu a sannu, kamar yadda aka ce at-ta'ani min Allah, komai na Allah sannu sannu. Amma mutumin yau hatta tuke-tuken nan da muke ake hadari, duk rashin haƙuri ne ja mana. Kullum sai an mutu saboda rashin haƙuri. Ba mu da haƙuri yan uwa. Kai ba haƙuri, matar ba haƙuri, makocin ba haƙuri, sarkin ba haƙuri, wan ba da haƙuri, ƙanin ba da haƙuri. Har ka ji mutum na ni za wanke ƙyale, to kai waye? Waye kai? Sai an maka ka daure, kai ma an kai aka daure, sai a ga zauna lafiya. To yanzu misali nan da mu muka zauna, manzan Allah ba hauhe da sabon kace masa ina kwana, sai ce lafiya. Ya haƙuri, ya ce haƙuri sai ma'aiki. Ba haka muke cewa ba? To mu duba, in kaga annabi ya fushi an taɓa Allah ne. Amma ko me za ka masa, rigarsa ka kama ka yaga, ca kai kaza, bai san maka yi ba. Saboda me? Akan gaskiya ake. Yana fishi manzon Allah. Za ka ji Ƙur'ani ya zo an ce Yahuda sun ce annabi lasta mursala. Allah ya ce isbir ala ma yaquluna wa zkur abdana Dawud zul aid. Allah ya ce ya haƙuri ya Rasulullah, tuno annabi Dauda ma abocin ƙarfin ibada. Wata ranar sai ya ɓaci, Allah ya ce fasabir kama sabara ulul azami min ar-rusul. Akwai ran da annabi ran sai ya ɓaci an taɓa Allah. Allah ya ce fasabir li hukumar rabbika wala takun ka sahibul hut ya Rasulullah. In muka duba an je dutsen yaƙin Uhud, fitina ta fitina, al'amura suka canja. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho, sai ga gawar sayyidina Hamza, babban manzon Allah. Hankalin annabi ya tashi. Annabi ya duba gawar Hamza, iya ce wadda kafirai suka masa musula.
أضعافا كثيرة.
Allah ya ce zai rubunya, zai ninka, ninkin ba ninki, kasiran, ya ce shi ya san adadi.
نعم.
Allah ya karɓi aikinmu mai kyau, Allah ya fi mana mummuna.
والله يقبض ويبسط.
Kuma yana jan kunnenmu da ayar Alkur'ani, masu zancen nan su shiru don Allah. Allah shine alkabiru, shine albasidu. Abin da yasa wannan siffofi suka zo jan kunne ne gare mu. In na rantse ba zan yi kafara ba. Yadda muke tsoron talauci ba ma tsoron Allah haka. La ilaha illallah. Shine ya ce shine fa alqabiru kuma shine albasidu. Kuma a wannan aya ana so mu kiyaye hasada. In kaga arziki, Allah ne yayi arzikin nan.
To in kai hasada da wa kake faɗa? Da Allah. Allah raba mu da hasada. Allah ya ce shine wallahu ya kabiru shine ya basidu, saboda la'iman a idda duk muke a duniya sai ka samu ga mai shi ga mara shi. Kuma kowanne bisa hikima Allah ya yi wannan.
نعم.
Nan ya aje ibtila'i, nan ya aje imtihani. Allah ya sa mu haye kudu.
وإليه ترجعون.
Kuma za mu koma ga Allah a yi hisabi, a yi sakamako, kowa ya gama komarsa.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل.
Na gaya muku, na ce malam ya ja ayan nan don ya kai mu fadar manzon Allah. Lamirin nan duk za mu ji alam tara ya Rasulullahi. Ilimin ka ai ya tsinkaya zuwa waccan al'ummar ta bani Isra'ila.
من بعد موسى.
Amma an yi ta bayan barin annabi Musa duniya.
إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Wannan wata al'umma ce, wasu malamai sun ce ta yi daidai da mu a yanzu. In ku ta yi daidai da mu a yanzu, to abin da za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun kaɗe. Al'umma ce a zamanin duk duniya ba musulmi sai su, su suke riƙe da attaura, littafi samawi. Amma annabi Musa babu, ya tafi. Annabi Haruna, Yusha'u, Kalib, Iliyasu, Hizikilu, da annaban bani Isra'ila sun kare, wasu annaban ba su zo ba. Amma ga littafin Allah a hannunsu, amma sai suka fifita son zuciya akan wannan abin da Allah ya ba su, suka kama sabawa Allah. To abin da yasa suka ce wasu malamai ta yi kama da wannan al'ummar ta yau, mu ma nan duk ga Alƙur'ani tare da mu. Nan kowa gidansa da Ƙur'ani ko babu? Wani gidan ba Ƙur'anin ko? Kai katon rediyo. Gashi duk gidajen mu da Ƙur'ani, amma alaƙar mu da Ƙur'ani tana da yamma ta zama rabi. In kasuwa aka buɗe shaguna za a ce a karanta Ƙur'ani Allah kawo ciniki. Mai mulki zai ce a karanta Ƙur'ani Allah ya ba shi mulki. Mara lafiya Allah ba shi lafiya. Ruwan sama babu mu ce ya Allah da Ƙur'anin za mu roka. To wannan ya zama mun zama kamar wata ji aruna rizika kuma annakum tukazzibun. Amma sahihin aiki da shi ya gagare mu. Mun haɗu da illata dujalawan duniya. To an fifita son zuciya. Dalilin wannan fifita son zuciya su a zamanin sai Allah ya kaskantar da su, saboda zunubi shi umi ne. Hatta kai su ne na gasken, amma sai ga marasa addini majusawa sun sa su a gaba suna ɗanɗana musu azaba. To in ka kalle mu ba fa Najeriya ce take cikin fitina ba a yau, duk duniya ce. Babu wani musulmi a yau da yake zaune fa lafiya. Me ya kai mu ga wannan hali? Barin Alkur'ani. To su ma sai ga su sun zo majusawa har sun yaƙe su, sun roshe Baitul Maqdis, sun haɗa Attaura sun ƙone, sun kama ƴaƴansu da matansu sun zama bayi. Sai suka ce kai ƴan uwa mun gaji da wannan bala'i, mu ake ta yaƙa, mu ma mu kiriyo mu je mu shaƙe su. Sai malaman su suka ce idan za mu yaƙi sai mun duba shari'a. Musulmi in ya ga shari'a, in an ce ka yi in kai lada, in an ce bari bari lada ne. Suka ce to ai cikin mu babu annabi yanzu. Suka ce to ku zo mu yi addu'a mu Allah ya tasar mana annabi. Suka ce addu'a ba za ta tashi annabi ba, ita annabta zalika farulillahi yutihi man yasha'u.
نعم.
Suka ce to ai a garin nan muna da dangin annabawa, wannan ba zai gagare mu ba. Sai suka kama bincike a zuriyar annabawa, sai ga matar wani bawan Allah da ciki, sai ta haifi ɗa namiji, suka sa masa suna Shamawilu. Sai wani malami riƙe hitabanni, ya zance ne mai tsawo sai dai mai haƙuri mu badoran aya. Ƙarshe dai ya taso rannan yana bacci sai ya mafarki, yaji ana kiransa, sai ya farka. Sai ya ce malamin nasa, baba kai kake kira na? Ya ce a'a ba ni ba ne, kuma ka kwanta. Aka kuma kira na biyu, kai kake kira na? Ya ce kai ba ni ba ne. In an kira ka na uku kar ka ansa. A na uku sai Jibrilu ya bayyana a gare shi kamar yadda yake bayyana ga sauran annabawa. Da ya zo ƙarshe da ya ce masa shi annabin Allah ne, sai suka musa shi. Suka ce amma ba za mu musa ka ba tun da kai jinin annabawa ne, kuma muna neman annabin. In kai annabi ne za mu gwada ka, don muna da larura har guda uku. Na farko dai ba mu da shugabanci, al'umma ko ba ta yi wa da shugaba. Yasa manzo Allah ya ce ko ku uku za ku yi tafiya, ɗayan ku ya zama shugaba, in ji annabi. Haka ake so da mu. Yasa al'umma sai da shugabanci.
Yasa tun da ka taso zaka ƙasar ku da shugaba, garin ku da shugaba, unguwar ku da shugaba, kai ma a gidanka kai ne shugaba. Gida an ba a ma biyayya ba zai daɗi ba ko? Yasa an ce wannan shugaba ne, to mu mar biyayya, shi kuma yi adalci. Suka ce to larurar mu ta farko shugaba. Zamu in kai annabi ne, in kai addu'a Allah zai karɓa. Da haka karo uba'as.
وبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Ka roƙar mana Allah ya tasar mana shugaba wanda za mu bi shi mu yaɗa kalmar Allah a bayan ƙasa, mai raddi kan kafiran nan.
قال أرأيتم إن كتب عليكم القتال.
Ya ce yaƙi kuke sha'awa? Suka ce ƙwarai kuwa. Ya ce ni ku ina tsorace muku in aka wajibto muku ayar yaƙi, ku ji tsoro ku kasa yaƙi.
ألا تقاتلوا. قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله.
Suka ce me ke gare mu a yanzu da ba za mu tahi mu yaɗa kalmar Allah a bayan ƙasa ba?
وقد خرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Suka ce ai ba zai yiwu ba, ai duk mutumin da ya ga an kashe mar uwa da ɗa da mata ya ce a fito. To mu ma mun walakanta, an fidda mu daga gidajenmu da 'ya'yanmu, ana ɗora mana jizya.
فلما كتب عليهم القتال.
Lokacin da annabin ya zauna ya roki Allah, aka rubuto musu ayar jihadi.
تولوا إلا قليلا منهم.
Allah ya ce sun ji tsoro sai ɗan kaɗan daga cikinsu.
والله عليم بالظالمين.
Allah masani ne da azzalimai, gashi zai ba mu labarin wa'yansu.
وقال لكم نبيكم.
Annabin ya zauna ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka ba mu shugaba na gari, mu ma Allah ya ba mu. Yanzu a larurar mu kenan yan uwa, ba mu da wata larura a yau fiye da shugabanci. Allah ya kawo mana ɗauki kan wannan lamari. Allah ka ba mu kyakkyawar mafita. Allah ka duba al'ummar nan ta manzan Allah. Allah ka bai ƙasar nan kyakkyawar makoma. Duk mai nufin mu da fitina Allah ka gajiyar da shi. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu shugaba na kirki. To kaga zauna duk da cewa mu ma mun daɗe mana da laifi, saboda shugaba a shari'a addu'a ake masa ta kirki. Amma kana Allah ya tsine, Allah ya tsine, aka ce to fa in yana sukan ka da tsinke allura zai ɗauko. To ita ce fa yanzu ta same mu. Addu'a za a yi mar Allah ya shirye shi, ko ya shirye shi ko ya canja shi ya baka wani. Tunda muka taso tsine tsine miki ko, amma ga har mun zo muna musu abin nan inkiya da yan aikin shata ma, kuma har ma abin ya zama kamar mu din ma ba da gaske ba ne. Tunda ko yanzu a cikin nan namu ka samu mai matsawa kan zagin, da za mu ce to bana ga zaɓe ya taho wani kai za mu zaɓa, a tsaye da shi mu zaɓe shi, shi ma in ya tafi shiru za mu ji, ko ba haka ba ne? To yanzu muna da larura ta shugabanci. Allah ya ba mu shugaba na gari, Allah ya tausaya mana, saboda halayen mu suke nuna haka. Annabi ya ce kamata kunu walla alaikum. To Allah ka taimake mu samu shugaba na kirki. Shi ne ya zauna ya addu'a ya ce Allah ka ba mu shugaba. To a cikin kissoshi aka ce sai aka turo mala'ika ya kamar wata sanda, aka ce wannan sandar ita ce shugabancin ku. Mutanen gari, mutanen karkara, kowa izo a gwada shi, wadda sanzan nan ta zo daidai da shi to ya zama shugaban ku. Zamanin su kuma annabi daban shugaba daban. Aka zo ana gwadawa, ana gwadawa, har jama'a ta ƙare an rasa wadda sanda ta dace da shi. Ƙarshe sai wani bawan Allah ya zo a garin, talaka ne, a idan jama'a shi ba kowa ba ne, dan ɗan asako ne, dabbobin gari suke tara mar, in yi ciwo idawo su biya shi. To ranar sai jakin sa ya salwanta, wanda yake zuwa kogi ya ebo ruwa yana rini, shine ya shigo yana cike jaki ya salwanta, aka gan shi. Wancan ai wani ne? Eh, to a kira shi mana a gwada a gani. Aka shiga aka ɗauko aka gwada, sai ta dace da shi. Da annabin ya ga haka sai ya tara duk al'umma gari.
وقال لكم نبيكم.
Ya tara su ya ce to ya ku jama'ar garin nan,
إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Ya ce kun san muna neman shugaba? Suka ce ƙwarai. Ya ce to Allah ya ba mu. Inna Allah qad ba'asa lakum Dalut. Allah ya tasar muku wani mai suna Dalut, kuma kowa ya san shi a garin nan. Ya ce to yau shi ne shugabanmu.
قالوا أن يكون له الملك علينا.
Sai suka ɗauke wuta, suka ce a dabbobi fa sai wani, kuɗi sai wani, ƙasa sai wani, kaza sai wani, ta ƙaƙa matsayin wane zai zama shugaba a garin nan?
ونحن أحق بملك منه.
Suka ce mu muka fi cancanta a ce mu ne shugabanni ba shi ba.
ولم يؤت سعة من المال.
Dalilin me suka ce? Na farko dai talaka ne, ba shi da komai. Annabi mu ce Allah ya raba mu da talauci. Eh, ya ce to kar ku yi hasada.
قال إن الله اصطفاه عليكم.
Yace kada ku yi hasada, Allah ya zaɓe shi akan ku.
وزاده بسطة في العلم والجسم.
Kuma duk garin nan ya fi ku sanin attaura, kuma Allah ya ƙara masa sani da kyau da yalwa a jikinsa.
والله يؤتي ملكه من يشاء.
Yace kuma duk abar wannan, Allah yana ba da mulki ga wanda ya ga dama.
والله واسع عليم.
Kuma Allah alwasi'u ne, yana jan hankalinsa shi annabin kan wannan abu, kasi gadama. Yace Allah mai yalwa falala ne kuma al'alimu ne Allah. Wasu haƙuri ma alarama.
وقال
Al'alimu shine mafi sani da cancanta inda zai aje baiwarsa. Saboda haka ku sallama shugaba ne. Sai suka ce yanzu kawai sanda mu san daga inda take ba, a gwada a ce kawai shine shugaban mu, wannan ba za mu bi shi ba. Sai suka yi tawaye, sai rigima ta shigo ƙasa.
وقال له نبيكم.
Sai Allah ya umarci annabin ta hanyar mala'ika Jibrilu cewa ga wata hanya sabuwa ba waccan ba, in sun aje sanda ba su yadda ba, je ka aje sanda ka ce an bar zancenta. Ka tara suka ce ya ku jama'ar garin nan,
إن آية ملكه
alamar da za ku gane wannan bawa Allah ya zaɓe shi,
أن يأتيكم التابوت.
in Allah ya kai mu gobe, ka ce duk gari a sanar ba zuwa gona, ba zuwa kasuwa, ba zuwa kiwo, kowa ya zauna a gidansa, kada ya je gidan wani. In gari ya waye, hantsi ya ɗaga, rana ta ƙwallo, to kowa ya duba sama. In ya duba zai ga wani abu ya taho, wani katon sunduki ne, wato tsawon zira'i 3.
فيه سكينة من ربكم.
A sama za a ga yana gangarowa, kuma ba za a ga mai riƙe shi ba, mala'iku ne suka ɗauko. Ya haƙuri, a cikinsa kuma za a samu abin da zai zama nutsuwa daga Ubangijinku.
وبقية مما ترك آل موسى.
Gari ya waye, kowa ya zauna a gida ba inda ya je. Rana ta fito, hantsi ya ɗaga, kowa ya duba sama sai ga ikon Allah, ai ku ga abin nan ya taho. Tun yana ƙanƙani yana ƙara girma, yana yiwa ƙasa. Sai tunani ya ba su, to wannan ina zai je? Daji zai sa aka gari zai shigo. Yana ɗawafi, yana kewayawa, bai tsaya ba sai gidan wannan bawan Allah da sandar ta dace da shi. Zaka duk gari sai aka taru aka taho. Ana zuwa aka buɗa, farko sai ga sandan nan ta annabin Musa, sai ga takalman nan na annabin Musa, sai ga guntun manna da salwa, sai ga guntun karyayyen allunan nan da Allah ya bashi na kudura a ciki, sai ga rawanin annabi Haruna, sai ga wandan Haruna. Qur'ani ma zai gaya mana.
وبقية مما ترك آل موسى.
Allah ya ce ku zo ku duba, wannan kaya ne da annabi Musa ya bari.
وآل هارون.
Da kuma kayan annabi Haruna yayan Musa.
تحمله الملائكة.
Mala'iku ne suka ɗauko don su raba gaddama.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Sai aka ce to za a kafa sharadi, za a kafa sharadi, kuma sharadin amma babba ne, amma magana ta musu daɗi. Kamar mu ne yanzu a zo a tattara mu a zariyan nan a ce mu zo ga alkabar manzon Allah. Ikon Allah, ina ga cinye ta zami ko? Kai mu cinye. Ya ba mu ba shiga wuta. Dan ita muke tsoro, mun san halin mu. To su ma kaya ne wanda yake hannun annabawa daban-daban. An ce ya shiga hannun annabi Ibrahim, hannun tun daga annabi Hisu har igangaro har izo hannun Amalika. Daga hannun Amalika ne to zunubinsu ne yawa Allah ya raba su da wannan ni'imomin. Yau sai ga bisa hikima ta Allah suna gaddama, sai ga abin da suka fi komai tsada yau ya data hannun mutumin nan. Shi yasa Allah ya ce to inna fi zalika la'ayatan lakum, amma sharadi in kuntum mu'minina. Sai suka ce ai mun sallama, ya zama shugaban mu kawai ba ja. Dama wannan shine alƙiblan mu, shi muke tawassuli in za mu jihadi, in ba mu da lafiya da waɗannan muke kamun kafa mu samu lafiya. Saboda haka sai suka ce amma fa zai zama komando ne ma ga jarantarsa, za a fita har da ko za a fita. Sai aka shirya za a fita jihadi, sai aka riƙa zaɓo waɗanda za a fita. An ce sai da aka zaɓo samari 80,000. Samari, sai mu ce irin na da ba na yanzu ba ko?
Dan samarin yanzu sai addu'a. An haɗu da zamani. Eh, Allah ya shirya mana su. Duk abubuwan da arna suka zo da shi mun tattafi. In ka duba tarihin mu na Hausa Fulani, daga sutura ma za ka yi ba mana. Yanzu ka kana ga matasan, wando sai na arna, hula sai na arna, aski ne na arni. Ko ba haka ba ne? Su ma nan ta taru, na an gwaigwaye ta, nan an gwaigwaye wando, kaga an taka shi a iya jan ƙasa. Manzo Allah na cewa man jarra sawbahu kuya la'a. Ɗabi'u ne munana. Kaga halin da muke a yau. Ga yanzu kwakwalwar samari duk ta tafi wajen kallo. Yanzu a zariyan nan a babu he ka samu gidan kallo 30.
Sama da haka, amma dai
Ya fi 30 ma.
Ai ya wuce alaga mutum malam.
Abun mamaki ba, yanzu ka kalli bol ɗin nan, bol, ka yi haƙuri ba ka nasiha take.
Eh, dama ma ba komai.
Bol ɗin nan yanzu matasanmu ba ma zancen wai hula arne ko riga arne ko aski ba, wani fada na ji sunan sama na arnan ne, arnan ba na ƙasarsu ba, talabishin ya kalla ya gano a cikin yan bol yake sha'awar sai ya ce sunansa kenan. Allah ba yanzu wallahi a matasan nan wani yanzu a yan bol ɗin nan na ƙasar waje wallahi sai ya ƙirga ma mutum biyar duk ya san sunansu, ya san wani, ya san wani, ya san wani.
Ai mutum 40 ma.
40. Wannan aka ga dole sai mu ce sai dai matasa addu'a, an mamaye mu. Kuma ya ƙirga maka mutum 10 cikin wayancan jajayen wanda su a gurinsu ma kai bakin mutum ba mutum ba ne, dabba ce kai, biri ne, amma a kansu muke wannan hayaniya. Kuma wanda kake ganin sa nan makiyan annabi ne fa, ba kai ba su. In Allah ya da suna wuta, suna wuta, kana aljanna. To kuma an ce man tashabbaha bi qaumi, ka so mutanen kirki, ka so bayan Allah, sai ka zama bawan Allah. An zo da Annabi Musa cikin akwatu, Fir'auna ya fushi, matarsa ta ce kai wannan qurrata ainin li wa laka la taqtulu. An ce dalilin wannan ta samu aljanna, ta so bawan Allah. To kai baka son bayan Allah sai mutanen banza, wanda wannan jajayen a ba su bindiga su zo garinka, ba wanda za su bari da rai, ko ba sa son manzon Allah. Amma ga matasan mai wani sunansa nasu ya aro, kuma ganita yake ga yayi. Wanda gidan kallon nan kaje yadda ake bayan magariba, wallahi ta zaka ko hanyar masallaci ce. Kuma a cikin kallon ba duniya ba lahira, shine takaicin. Da duniya abu ko da lahira ina laifi? Ka san dai in an shiga ba na bulbuli ake ko kuma ka shekara 10 kana kallon a ciki baka koyo wata sana'a da zaka taimaki kanka ko ka taimaki bayan ka iyayenka, sai asarar lokaci. Wannan kuɗin da asusu kai kullum kana jefa naira 50, a shekara ka fasa nawa ne? Ga ɓata lokaci, ga ƙwaƙwalwa ta lalace, ga yau kun gano taron guda kuna faɗa, ga kuma ka auna kamar taron nan namu za a haɗu gun kallon, in fatin mu ya ci sai mu ɗirka ihu, can ma sun yi ihu, can ma mun yi. Yanzu da kuke ga mun shiga fitina a Najeriya, ai mu daina zagin turawa ma da arnan ƙasar mu, mu ka ba da kanmu da kanmu, har mun zama ba a sha'awar mu ma, kwarjinin mu ya zube. Idan nan muka haɗu muka yi kabbara, rama ce za ta zo. In an haɗa an yi ihu, mala'iku za su yaba mana ne? To kaga masifa ce. Ƙarfe 3 da Ramadana fa aka yi wata bal, duk duniyar nan ta mai da tauka tana ihu. Alheri ne zai zo ya same mu? Sai dai kishi yasa Allah baya wasa da mu. Sai yasa na gaya muku akwai larurar matasa da muke kai. A hankali a hankali an mamaye mu, an mana barna ba kankanuwa ba. Ko da an ce wasa ya halitta, to barnar da ke cikinsa ta fi alherinsa yawa. A canja da wani mana.
Sunan sahabban manzo Allah guda 10 nan da aka ba su aljanna ba za su iya.
Ba to ga malam ya faɗa. Yanzu a nan wanda ya kirgo maka matasan nan yan bul 10, in ka ce faɗi sahaban annabi guda 10 wanda aka yi albishir da aljanna, ba zai iya ba. In ka ce ma tarihi Imamu na Maliku, ba zai iya ba. In ka ce zo fadar Dan Godi bayani, ba zai iya ba. Ga hidan musulmi ga ƙwaƙwalwa mai kyau, muna cikin rikici. Allah ya shirya mana su. To wannan su 80,000 mu kalle su ba za su fito kamar tare muke da su.
فلما فصل طالوت بالجنود.
Su 80,000, mai dabba, mara dabba, mai makami, mara makami, an haɗu za a fita.
Qur'ani mana ya ce falan ma fasara, ma'ana falan ma karaja, sun baro garin kenan. Ga su can a bayan gari suna tattaunawa ya za a tsara, sai shugaba ya yi magana.
قال إن الله مبتليكم بنهر.
Yace to yan uwa, ga ana tsananin zafin rana saharar nan, garjin rana ne yanzu, kuma za mu je inda ba kusa ba ne, tafiya ce mai jan aiki. In rana ta buge mu muka gaji, za mu buƙaci ruwan sha. To kowa ya ji da kunnensa wahayi daga Allah, inna Allaha mubtaliikum binahar. Allah zai gwada imanin mu ƴan uwa da ruwa akan hanya, da shi za a gwada mu. In muna ta tafiya mun sha wuya, za mu tadda wani ruwa can tsakanin kogin Falastinu da kogin Urdun, za mu tsallaka wannan ruwa mu wuce.
فمن شرب منه.
Idan muka tadda wannan ruwa, kowa fa yana ji, ya ce cikin mu duk wanda ya kuskure ya ɗebi ruwan nan ya sha, to baya tare da mu.
فليس مني.
Malamai nan sun ce falaysa minni kamar magana ce ta annabi, man gashana falaysa minna. Baka bar musulunci ba, amma ka samu aiki, ka fara doyi doyi kana wari, ko ba haka ba ne? Da ya ce to wanda duk isha ruwan to ba mabiyina ba ne.
ومن لم يدعمه.
Wanda ko ya daure ga kishin ruwan ya tadda ruwan yana kallo ya tsallake bai sha ba,
فإنه مني.
to wannan fanawa ne, mabiyina ne, in ji annabin.
إلا من اغترف غرفة بيده.
Allah mai rahama ya ce a'a, a gaya musu ba za mu hana su sha gaba ɗaya ba, za mu ba su ladan ganin ido. Sun sha wuya, ga ruwa sun tarar, za su je aikin mu, Allah ya ce za mu ba su damar sha, amma ga sharaɗi, kowa ije bakin ruwan nan an ba shi dama garfatan biyadihi, in yi haka ya iya sa hannunsa tafi ɗaya cibo, in ya sha kar ya ƙara. Wannan babbar magana kenan. Mutumin da yake jin kishi ya zo bakin kogi, kaga ya kai hannu ɗaya, hannu zai wanke kuma tukunna. Ashe magana ce mai girma a nan. Farko dai ana so a gaya mana sha ruwa ka ƙoshi baya kauka da kishin, Allah ne yake maganin wannan. Ci abinci a ƙoshi baya kau da yunwa, Allah ne yake kau da ita. Hikimarsa ce a ci a sha, wani fanni na ni'ima a gode masa. Inda za ka fahimci wannan, ai Ramadana yana zuwa, za ka ji wani yana cewa ni ko sahur ba na yi, kuma in aikin wahala ya saba ya wuni yana abinsa, ba a samu. Yin sahur mustahabi ne, amma tunda umarni ne na ma'aiki, dole mun kai maka tashi ko ruwa ka sha. Amma za ka ga wani ya ce ni ko sahur ba na yi, amma an ka je kana gun malamai za ka ji sun gaya ma a ɗaiɗaikun mutane akwai waɗanda Allah ya jarrabe su da wani ciwo ba sa ƙoshi. Kai akwai mutumin da yanzu in yi awa 3 bai ci ba sai ya mutu. Dan a nuna ma da cin ne magani yaya? Ya awa 3 bai ci ba zai mutu. An taɓa wani mutum a Kano da daɗewa, tun ba Abuja ana Lagos, babban mutum ne, in za a kai shi a mota ne sai an cika motarsa da kwalla-kwalla ta shinkafa, da yunwa yake sauka. Da larurar ta ci ƙarfinsa ma aka ce ko sallah zai yi sai an aje mar kunu saboda zaman tashiya, sai ya sha zai gama sallah. Ina so in gaya muku, wallahi al'azimu ba ma abin dariya ba ne. Turawa da ke su a bincike suke ba irin mu ba ne. Kwanan nan suka tattara irin wayannan mutanen suka yi gasa a kansu. Mutum ɗaya ne ya cinye kaza 300 a awa ɗaya, bai kai awar ba ma aka yi masa kyaututtuka. Kaji aka haɗa soyayyu aka yi musu, ya ce zai cinye yanzu yanzu, kuma ya cinye bai koshi ba. Dan a nuna maka komai na hannun Allah. Yanzu kana kallo ma dan cin nama bai kai ya kawo ba, amma kowa hayaniya, neman abinci, neman abinci, neman abinci. Ko ba haka muke ba yanzu? Da shi aka bar mu kawai, tun daga yadda ƙasar tamu take, wanda ya kamata a ce abinci baya cikin lissafi. Allah kawo mana mafita. Saboda haka su dai ga su muna tare da su suna gida, ga doka a kansu, sai kuma suka kama hanya a gangara nan, a fada nan, an gaji an wahala, sai ga wannan ruwa a gabansu. Da suka zo mai faru?
فشربوا.